So malam, abin da yake tafe da mu.
Dakata, na san me yake tafe da ku. Ba auren kisan wuta bane ba?
Wannan gaskiya ne, malam.
Wallahi malam, ina son mijina. Ina son shi fiye da yadda baka tunani. Sharrin shaye-shaye ne. Har mari na ma yayi.
To in dai wannan ne, kwantar da hankalinka, duk ku kwantar da hankalinku.
Ba yanda iyayena ba su da ni ba, in haƙura kan in aure shi, amma na bi soyayya na bijire musu. Haka na haƙura na zauna da shi.
Zan aure ta yau, gobe idan Allah ya kai mu, ka zo ka tafi da abu ka zan saka ma ita.
Ina son mijina, duba da cewa an ce duk wacce ta ɗauki miji uba za ta mutu mareniya.
To in dai wannan ne, kar ka damu. Wannan ba wata matsala ba ce ba. Ku kwantar da hankalinku, za ku koma inda kuke, amma zan aure ta yau. Gobe in Allah ya kai mu, to ka zo zan saka ma matarka.
To shikenan malam, ina godiya. Yanzu abin da zai faru shine malam, yawwa, to ga wannan da
Wannan sun yi kaɗan.
Malam, ai a duba mana, a duba, ina son matata.
To wallahi da baka ƙara ba zan iya ban ma ita ka tafi a can.
Inda nake son matata, ko kanwar babata ma bana so. Gaskiya tana nuna min soyayya ne ba na wasa ba. To shi yasa bana son rabuwa da ita har ga Allah.
Ka dawo da wuri, ba sai kuma ka canza kaya ba.
Allah yadda.
Wannan kayan na jikinka su za ka basu. Shi wannan na ce auren soyayya aka yi muku ne da ke da shi, ko auren dole aka yi muku?
A'a, ba auren dole bane, ina son shi sosai, auren soyayya muka yi.
To da ni da shi waye miki?
A'a, ba kai mun ba. Baka ga mijina bane fari tas da shi, kyakkyawa, dogo?
To amma ai ba wannan ne abun duba ba, mamaki ni na fi shi lafiya.
Shi ma mijin nawa lafiyayye ne.
Kun taɓa haihuwa da shi?
Ba mu taɓa haihuwa ba.
To ai kin ga ba lalle ma yana da lafiya. To bari mu duba mu gani 'ya'ya nawa za mu haifa ni da ke.
Hege baki.
Kin ga abin da ƙasa ta nuna, haihuwar farko za ki haifi 'ya'ya 10, haihuwa ta biyu za ki haifi 'ya'ya 15.
To, sai ka ce tururuwa?
Ta huɗu za ki haifi 'ya'ya 22. Lafiya kenan, ai lafiya kenan. Wani shi ne tabbatar miki da cewa baki ya fi fari lafiya.
To.
A yanzu dai za a gwada daga nan zuwa gobe a tabbatar da ni da shi ya fi wani lafiya. Kuma 'ya'yan da za mu haifa ma 'yan dimirmir za mu haifa, ba irin naku ba. Kin ga yanzu alamu ne da idan yaro ya taso a gida ga ana karkaɗa masa carbi ana haka, to ya san zai ci ubansa, ya san zai taso a talauci. Amma kana tasowa sai ga ana ma haka da mukullin mota, kana rarrafan kafet, ga madara ko da lokaci kana ɓarnarta. Kai ma ka san ka taso a daɗi. Kin ga ba wahala kenan. Kin ga yanzu muna zuwa asibiti sai a duba baby ko?
Assalamu alaikum, barka dai malam. Yauwa, na zo.
Ke ke ke, dauna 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 dauna. Me ya haɗa ki da shi? Muharramin ki ne? Ba ni ne mijinki ba? Me ya haɗa ki da shi to?
Maganar da muka yi jiya da kai game da matata.
Matata dai, ba matarka ba. Ko kar na ƙara ji ka ce matarka. Matata ce yanzu. Yauwa. Kuma wannan abin da kake magana yanzu ba matarka ba ce ba. Kar ka ƙara cewa matarka daga ce. Ka gane ai, yanzu ma da ka gama mun fito daga gida, za mu je asibiti ne awon ciki domin juna biyu ne da ita.
Ai na san muna zuwa ma za a ce 'ya'ya biyu ne a cikin.
Juna biyu.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Matan nan tawa da kake gani, wallahi tallahi tana ɗauke da cutar ƙanjamau.
Eh eh. Ƙanjamau, ƙanjamau.
Haba da Allah, daga ni sai kai fa a nan gurin.
Ba za ka gane ba ne kai, ƙanjamau.
Me ya faru?
Wallahi na baccin da na farki na aure mai ƙanjamau.
Shi yasa ake so fa idan mutum zai kwanta bacci ya karanta Falaki da Nasi. Eh, ga Ayatul Kursiyu. Eh, musamman a cikin azkar an koya mana ne za mu karanta addu'ar kwanciya bacci. Bismika Allahumma wa mutu aya. Dama ka kwanta hammatarka a buɗe sai shan iska kake, sai buga tusa kake, ba dole ka mafarki ka aure mai kajaba ba. Nan gaba ma mafarki zaka ka aure mai sikila.
A ƙanjamau.
Wannan yana ga kan bishe kuka aka haife shi, in ba kan bishe kuka aka haife shi ba, a bakin titi aka haife shi.
He ihu yake kan anya bai goga mun kanjamau ina da girga ta ba.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.